Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Alwasaya Alqur'aniya, wanda yake bayani akan wasiyoyi da Allah ta'ala ya yi a cikin Alkur'ani mai girma, wanda yau matashiyar karatunmu shine wasu wasiyoyi guda 10 da Allah ta'ala ya yi su a cikin Suratul An'am, wanda har Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk wanda yake son ya ga ƙarshen wasiyar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa, to lalle ya dubi wa'annan wasiyoyi guda 10. Wa'annan wasiyoyi sun kumshi alherai na duniya da kiyama. Duk wanda ya riƙe su zai kyakkyawar rayuwa a nan duniya mai albarka da kuma farin ciki da nutsuwa, sannan kuma makomashi za ta yi kyau a gobe kiyama. Allah ta'ala ya ce: qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Sai Allah ta'ala ya ce: wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Allah ta'ala ya ce: qul, ga ya musu, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abinda ubangijinku ya haramta muku yi. Na farko, Allah tushriku bihi shay'an, kada ku yi wa Allah ta'ala shirka. Anan cewa atlu ma harrama rabbukum alaikum, malamai suka ce wannan aya tana nuna at-tahlil wa tahrim haƙƙin Allah ne. Halatta abu ko haramta shi aikin Allah ne. Idan malamai suka ga magana akan halattawa, ko ba shi wani yake cewa ni a karan kaina ina ganin halal ne, ko ni a karan kaina, a yana dubo wasu dalilai ne na shari'a, ko dai ayoyin Alkur'ani ko hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda da su ne asali ake halatta abu ko kuma haramtawa. Idan da za a tambayi malami menene hukuncin shan giya, kawai sai ce haramun ne. Ba yana haramta shi ba ne shi a matsayin shi na Malam Haruna misali kenan, ko na makamancin haka. Ya haramta ne saboda yana dalilai a cikin Alkur'ani gami da haramcin wannan abu. Da za a tambaye mutum me hukuncin a matsayin shi na malami hukuncin cin naman alade, sai ce bai halatta ba, haramun ne mutum ya ci alade. Yana iya ganin wannan bayanin kawai ya wuce, saboda ba kowa dole sai an kawo mai dalili lokacin da za a yi bayani a kai ba. Ɗalibin ilimi da sauransu shine dole sai an kawo mai dalili, ko kuma wanda yake yastau'ibul dalila, zai iya fahimtar dalilin idan an mai bayani. To wannan yake nuna cewa ashe halattawa da kuma haramtawa ne haƙƙi ne na Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana haramta abu, amma yana haramta ne niyabatan anillah, a madadin Allah, domin Allah ne ya turo shi ya isar da mi saƙon Allah ta'ala. Malamai kuma su ne magada annabawa. Kaji asalin inda su malamai, zaka ji malamai sun ce haramun, wasu su ce halal. Asali mai halattawa ko haramtawa shine Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana halattawa da haramtawa a madadin Allah, sama matsayin shi na manzon Allah ne. Malamai suna halattawa ko haramtawa bina'an sun gina abin ne akan maganar Allah ko maganar ma'aiki. Kuma mai yawa su wannan damar shine kasancewar su malamai. Akwai abin da ba nasi ba ne zahiri, sai an yi istinbati. Wani abin na iya faruwa bayan tafiyar ma'aiki da shekara 1000, amma kuma malamai su mai hukunci. Allah ya ce: wa za ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Da wani al'amari zai zo wanda yake na zama lafiya ko na tashin hankali, wanda zaka ga mutane za su iya yada shi ko ya yaɗu cikin su, mutane su ɗauke su yada abu, amma a hakikanin ya me ya kamata a yi, da za su maide shi zuwa ga ma'abota ilimi, zuwa ga Allah da manzansa da kuma ma'abota ilimi da za su ɗauko shi su mai da wannan al'amarin a addini. Sai Allah ya ce la'alimahu allazina yastanbitunahu minhu. Da waɗanda suka san yanda za su iya istinbati su ne malamai, suna yi zare wannan hukunci. Don haka duk wanda ba malami ba to ya yi kafa kafa wurin halatta abu ko haramtawa. Amma in ka ji malamai sun ga idan ka faɗa kai ma a madadin su, kai da Hausa ne ka faɗa ko da wani yare, ba laifi kai ba. Wannan ba fatawa kake bada ba, kana yin riwaya ne ko nakalin abin da malamai suka faɗa. Wannan shine hakikanin gaskiyar abubuwan da suke faruwa, halattawa da haramtawa. Kar wani ya zauna kawai ce ni ina ganin abu kaza yayi. In ka ce ya halatta, to dole sai da dalili. In ka ce bai halatta ba, dole sai da dalili. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma'aiki: qul, ga ya musu, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da ubangijinku ya haramta muku. Na farko, Allah tushriku bi shi'a. An samu ɗaya daga cikin sahabbai, Adi bin Hatim, lokacin da ya zo ya musulunta.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake mishi bayani akan suna bautar malamansu da shugabanninsu. Sai ce, ya Rasulullahi, lasna na abudu, mu ba mu bauta musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna wa yuhilluna ma harrama Allah fatuhillunahu? Ashe ba suna haramta abin da Allah ya halatta ba, ko su halatta abin da Allah ya haramta, kuma ku ku bi su akan wannan hukuncin? Ya ce eh, ana yin haka. Annabi ya ce, fa tilka ibadatum, wannan shine bautar tasu da ake magana. Shi yasa kada wani ya dora ka akan abin da yake ba daidai ba ne, sabon Allah ne, ka bi shi, baya zama uzuri ce a wane dora ni. Amma idan baka sani ba, a matsayin shi na malami ne baka fatawa, to in kuskure ne kan shi za ta kare. Saboda me yasa? Allah ne ya ce ka tambaye malamai in baka sani ba, to baka sani ba kai tambaya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Dan haka farko abu Allah tushriku bi shay'a ita ce wasiya ta farko, domin a'zamu dhunub, mafi girman zunubai ga baki ɗaya shine shirka. Lukman me ya ce? Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ya kai dana, kada ka yi wa Allah shirka, domin shirka zalunci ne mai girma. Shine laifin da Allah ta'ala ya alkawalin ba zai yafe ba. Allah yana yafe zunubai ga baki ɗaya, kai ba ma mai yafe zunubi sai shi. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wa ke yafe zunubai in ba Allah ba? Babu mai yafewa sai shi. Amma kuma duk da haka, duk da yafiyar shi, duk da tausayi na Allah, duk da rahama ta Ubangiji, amma laifin shirka ya kai munin da Allah ya ce baya yafe shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafe mutum ya yi shirka, mutum ya dogara da wani ko ya rinka roƙon wani abu wanda ba mai iya ba da shi sai Allah. Akwai bambanci wani lokaci tsakankanin wasu abubuwa da zahirinsu mutum in ya ɗauki fassarar da ake yi misali da Hausa sai zama mishi abu ɗaya. Misali, kalmar addu'a da kuma kalmar su'al. Hatta da tambayar, akwai abin da ya halatta ka tambaye mutum, akwai abin da bai kamata ka tambaye mutum ba. Addu'a kuma ba a yi ma kowa sai wa? Sai Allah ta'ala. Ba ka ɗaga hannu ka roƙi wani, ko da mala'ika ne ko wanda daga cikin annabawa ne, ka ce ya biya ma buƙata. Ba a yin wannan. Wa ake roƙo ya biya buƙata? Shine Allah. Domin Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe shi zai biya muku buƙata. Ba a roƙon kowa da sunan addu'a sai wa? Sai Allah ta'ala. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Ba wani annabi, wani mursali ko kuma mala'ika makusanci da ya kamata a ce a dogara da shi ko kuma a roƙe shi ko a wani abu makamancin haka. Wannan duka haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Akwai abin da zaka iya tambayar mutum kuma ba kai laifi ba a shari'a. Akwai inda zaka iya zuwa neman agajin wani kuma ba kai laifi ba a wurin Allah. Misali, lokacin da zaka tambayi mutum wani abu da yana da shi, yana da ikon da zai iya baka. Misali, kai ne kana cikin tafiya sai motar ka ta tsaya, da ka duba sai ka ga buji ne ko fulogi, sai ga wani ya zo sai ce, da Allah wane taimaka min da buji in kana da ko fulogi in sanya wa motata, in na je gari zan maida ma ko kuma in maida ma kuɗin shi. Wannan tambayar da kai da kuma neman taimako, tasta'inu bi hadha shakhs, kana neman taimako a wurin wannan mutumin, bai zama laifi ba, domin isti'ana ne a cikin abin da mutum zai iya. Misali, kana fara kasuwanci sai jari ya kare, kana iya cewa wani da Allah taimaka min da jari, misali, ko wani ba ni jikka kaza ko naira dubu kaza ko naira miliyan kaza ko sefa miliyan kaza, wani ba ni wannan kuɗin zuwa lokaci kaza ina so zan jari. Amma bai halatta ka zo ka ce wane Allah ya ma fatahi ya ma kaza, dan Allah wane arzita ni. Arziki na Allah ne, kuɗi daban, arziki daban. Nawa ne mutum zai zama ɗa ga wani mai arziki, sai mahaifin ya rasu sai ya gaji dukiyar, sai kuma dukiyar ta baje. Ana samun wannan. Mai arzitawa shine Allah. Kuɗi daban, arziki daban. Kana cewa wani ba ni kuɗi, amma baka cewa wani ba ni arziki. Yana da kyau mutane su bambance wannan. Baka da lafiya ka tafi asibiti, aka ce ga wani ƙwararren likita nan, consulto ne, wane ne, ya ƙware, ya yi kaza, ya kaza, duk wannan abubuwan an sani, an sallama yana da shi. Baka zuwa ka ce likita eh bani da lafiya, warkar da ni. In kai haka kayi mi? Kayi shirka. Amma likita bani da lafiya, da Allah duba ni, ko likita ayi mini magani. Baka magani ba shi yake sa ka warke ba, domin mutum yakan iya samun cuta, ka zo ka isko a wani ɗaki a asibiti a ce wannan ɗaki ne na masu cuta kaza, ga gadaje nan, wani ya yi jinya ya warke ya tashi ya tafi, ga wani gadon kuma an ɗauki wani abu an rufa mai saboda shi ya sha irin wannan maganin, amma kuma lokacin tashin bai yi ba, shine mutuwa za a yi. Wani kuma yana nan yana ta shan maganin, ba mutuwa za a yi ba, amma lokacin a warkin bai zo ba. Wannan yake nuna ma cewa da magani da shi likita da zai zo ya kula da kai, ya yi ma allura ko kuma ya maka operation ko tiyata ko na makamancin haka, dukkaninsu yana nuna cewa shi aikin shi daban kuma aikin Allah daban. Kakan iya shan magani ka warke, Wani ya sha maganin bai masa ba. Wani ma yakan iya shan magani, maganin na cutar ne, amma kuma bai warke ba, ya zama cutar tana nan, ko kuma ya zama cutar ta zama to ajali. Don haka ba ka iya cewa wani ba ni arziki, amma wani ba ni kuɗi, ko wani ramta mini kuɗi, wani yi mini kaza, abin da cikin abin da zai iya. Kana son aihuwa, e, bai halatta ka zo ka ce wani ba ni ɗa ba, amma a'a, wani na ga yarinya a gidanka, kanwar matarka ko diyarka ko wata kanwarka ko wani wane, wane na zo neman aure. Ba mutum baya zuwa ce na zo neman diya, saboda nawa mutum ya aure? Akwai mutumin da zai aure tsawon shekaru, amma kaga ba a samu aihuwa ba. Ba mamaki baya aihuwan ne, ba mamaki kuma yana aihuwa, amma Allah ne bai kawo aihuwar ba. Don haka neman aure daban, 'ya'ya kuma su ma daban. Ba mai bayar da 'ya'ya sai wa? Sai Allah. Wannan shine abubuwan da ya kamata mutum ya bambanta a cikin abubuwan da ke da kwai. Kamar yadda muka bayani akan likita, likita na iya yi maka allura, yana iya maka operation, yana iya ma komai, amma kuma bai isa ya warkar da kai ba, domin mai warkarwa shine Allah. Wani yana iya taimaka ma da kuɗi, wannan kuɗi a sanadiyar shi ka biya bukatunka, amma ba wanda isa ya sa ka arziki sai wa? Sai Allah. Mutane na iya zaɓaka, mutane suna iya naɗa ka shugabanci ne ko mulki ko wani abu, amma ba wanda isa ba mutum mulki sai wa? Sai Allah. Zaɓen ana iya yi, amma Allah bai ce ka zama ba, ba za ka zama ba. Domin qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Allah ke badawa kuma shi ke amsa lokacin da ya ga dama. Lokaci ya mana halinsa, ana ya kamata mu tsaya. Abin da mu faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah maɗau sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.